To sai ƙabila ta biyu daga cikin ƙabilar Kahalan, waɗanda su ma suka bar Yaman suka nufi nasu wajen, su ne akwai Lakam da Jizam, ƙabilar Lakam da Jizam. Wa kana fil lakamiyina Nasr bin Rabi'a abul mulukul munazira bil Hira. Daga cikin waɗannan Lakamawa akwai wani da ake ce masa Nasr bin Rabi'a, shine baban sarakunan munazira da suke a ƙasar Hira. Sai ƙabila ta uku su ne ƙabilar Banu Ɗai. Saru ba da musiril azzi na hawa shimal hatta nazaru bil jabalaini Aja wa Salma, wa aqamu hunaka hatta urifa bi jabalani bi jabalai Ɗai. Ita wannan Banu Ɗai ɗin, bayan da Azdu wa'ancan da muka fara bayani a can su ma suka tafi, sai su ma suka bi su, suka bi bayan su, sai suka zauna a wasu duwatsu. Wa'annan duwatsun guda biyu ana ce sunan dutse ɗaya sunansa Aja, ɗaya dutsen sunansa Salma. Kamar nan da muke da duwatsu guda biyu ko muna da Dala da Goron Dutse, to su ma a can akwai Aja, akwai Salma. To sai suka zauna a wannan duwatsu, a tsakanin wannan duwatsu, hatta urifa jabalani bi jabalai ɗai. Zaman su da zama ya zama har wannan duwatsu ake kiransu da duwatsun Ɗai. Sai aka canza wa duwatsun suna, maimakon Aja da Salma sai ya dawo kawai duwatsun Ɗai. Sai kuma ƙabila ta huɗu ita ce Kinda. Nazalu bil Bahrain, su kuma sai suka nufi Bahrain. Sun maɗarru ila magadarati hafa nazalu bi Hadramaut. Dole ta sa suka bar wannan Bahrain ɗin, sai suka tafi suka zauna a wani waje da ake ce masa Hadramaut. Walaqu hunaka ma laqu bil Bahrain, anan ma suka haɗu da wahalar da suka haɗu da ita a Bahrain, nan ma sai suka gudu. Sun nazalu Najad, sai suka tafi Najad, na ƙasar Najad. Wa kawwanu hunaka hukumatin kabira. To nan ne fa suka je suka haɗa, suka samar da wata babban masarauta, kabiratu sha'an, wata masarauta mai babban sha'ani. Walakin hasar ana ma nufiyat wa zahabat asara, amma ba a daɗe ba wannan hukuma ko daula tasu ta rushe, kuma alamunta ma suka ɓace. Wa hunaka qabilatun min Hinya ma iktilafi nisbatiha ilayhi, hiya Qudaa, hajarat al-Yaman wastawtanat badiyat as-samawati min masharif al-Iraq. To akwai kuma wasu kabilu su ma na Himyar. Mun san kabilar da aka bari ta zama ita ce ta zauna a Yaman, ita ce kabilar Himyar. To wasu daga cikinsu su ma sun bar garin, sun wadda dai an ce akwai saɓani kan cewar lalle daga cikin Himyar suke. To amma dai su waɗannan ƙabilu, ita ce ƙabilar Ƙuda'a, ita ma ta hijira daga Yaman ta tafi can ƙauyuka da suke can saman Iraki. Ba cikin Iraƙin suka je ba, ƙauyukan can gefe na Iraki, a can su suka zauna, su ƙabilar Ƙuda'a. Wannan shine bayani game da Larabawan asali, su ne al'arabul ariba ko a ce al'arabul qahtaniya. Wannan shine bayani a kansu da yadda suka yi hijira da garuruwan da suka zauna. Yanzu za mu shiga yankin Larabawa, kaso na Larabawa na ƙarshe, wanda shine na uku a cikin kaso uku da aka bayar. Na farko akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul ariba, to sai al'arabul musta'ariba. Sai malam ya ce wa amma al'arabul musta'ariba fa asali jadduhum al'ala huwa sayyidina Ibrahim alayhi salam. Su Larabawan nan da ake ce musu Larabawan da suka koyi Larabci, asalin baba ko asalinsu, asalin kakansu shine shugaban mu Annabi Ibrahim, amincin Allah ƙara tabbata a gare shi. Min biladin Iraki, shi daga garin Iraki yake. Shi asali ba shi ba Balaraban bane, amma shi ne kakan Larabawan. Shi a Iraki yake. Min baldatin yuqalu laha Ur, a wani gari da ake ce masa Ur, ala shaɗi al garbi min nahar Furat, a gabar ban a ma'ana a gabar kudu daga kogin Furatu, bil qurbi min al Kufa, kusa da Kufa. Wa qad ja'at hafriyatu wa tadqibat bi tafasil wasi'a an hadhihi al balda wa an usrati Ibrahim alayhi salam wa an ahwal ad-diniyya wal ijtima'iyya fi tilka al bilad. Yace akwai ruwayoyi da bincike-bincike da suka zo da cikakken bayani game da wannan gari na Ur da kuma Iyalan Annabi Ibrahim da kuma halin addini da kuma na al'ummar wannan gari a cikin manyan littattafai. Malam shi ba sai ya kawo a nan ba. Wa ma'alum, sai ce abin da aka sani shine anna Ibrahim alaihi salam hajara minha ila Haran ko Haran. Annabi Ibrahim sanannen abu ne ya yi hijira daga Iraki, kuma don mun san kissar da ta sa ya hijira daga Iraki ko lokacin da aka yi ƙoƙari ko aka tattara shi, aka hura wuta ganga-ganga, aka jefa shi. Da aka jefa shi sai Allah ya kare shi, wannan wutar ta zama bata taɓa shi ba, bata yi masa komai ba. To bayan ya fito ne sai ce inni muhajirin ila rabbi, ni fa zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Da haka sai ban wannan gari na Iraki. To daga nan sai ya tafi Palestine. Fattakazaha qa'idatun lida'awati. Dan haka Palestine ita ta zama wata hedikwata ta yin da'awa, ta yada da'awarsa. Wa kanat lahu jawlatu fi arja'i hadhihi biladi wa ghayriha. To dan haka kuma yana da tafiye-tafiye daga Palestine, sai ya je wannan gari ya yi da'awa ya dawo, ya je wannan gari. Dan haka akwai tafiye-tafiye da yana yada da'awa. Wa qad marra wa qadima marratan ila Masar. A cikin tafiye-tafiyensa wata ran sai ya zo Misra. Wa qad hawala fir'auna Masar kaidan wa su'an bi zawjatihi Sara, walakin Allah radda kaidahu fi nahrihi. Wa Arafa fir'aunu ma li Sara min sillati qawiyya billahi hatta akadamaha ibnatahu Hajar i'tirafan bi fadliha wa zawwajatha Sara Ibrahim. Wato wani lokacin Annabi Ibrahim ya je wucewa ta Misra, to sai sarkin Misra, fir'aunan lokacin, sai ya ƙoƙarin mummunan abu ga mata Annabi Ibrahim. Daman shi azzalumin sarki ne, wanda idan mutum ya zo da matarsa sai ya kashe shi kuma ya ƙwace matar. Idan haka Annabi Ibrahim da ya san da haka, da ya zo sai ya ce ai ‘yar uwarsa ce, yana nufin ‘yar uwarsa ce a addini. Da haka ganin haka sai shi wannan fir'aunan sai ya sa a kai a kirata. Da inda ya ji labarin kyakkyawan mace zai sa a kai a gayyato ta ya kai ta. Da haka da ya je sai ya ƙoƙarin mummunan abu gare ta, ya miƙo hannu zai kama ta. Da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sa hannunsa ya ƙame, ya ƙame, ya zama ya bushe. Da haka ya dinga ihu, yana ihu, yana ki taimaka, ki roƙi Allah ya saki hannuna. Sai ta roƙi Allah, hannunsa ya saki. Sai ya ƙara kawa bai daddara ba, hannun ya ƙara maƙalewa. A karo na uku sai ce na miki alkawari ba zan ƙara nufin abin da nake nufata da ke ba, da haka ki roƙi Allah ya saki hannuna. Da haka ta roƙi Allah. Ganin haka ya ce lallai wannan baiwar Allah ce, tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Allah. Ganin haka sai ya ɗauko ‘yarsa, ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, ita ce Hajara, sai ya ce ga ta ya bata ta je ta yi mata hidima, saboda itirafan bi fadaliya, saboda ya ma'ana ganin falalarta. Sai ba yarsa guda, ba ma baiwa ya ɗauko ba, a'a, ya daga cikin ‘ya'yansa, ya ce ga wannan ta je ta miki hidima. Ita kuma da aka bata sai ta aura wa Annabi Ibrahim ita wannan baiwa da aka bata. Waraja Ibrahim ila Falastin, Annabi Ibrahim sai da Falastin. Warazaqahu Allah min Hajar Isma'il. Da haka sai Allah ya azurta shi ta wannan ɓangaren Hajara ɗin. Ita Sara ba ta taɓa haihuwa ba a lokacin. Da haka sai Allah ya azurta Annabi Ibrahim ta wannan ɗan wancan sarki Hajar, sai ta haifa masa Annabi Isma'il. Wa garat Saratu hatta alja'at Ibrahim ila nafa'is Hajara ma'a walad Hasagir. Da haka sai kishi ya kama Sara, bai wata ta zo ta haihu, ita ba ta haihu ba. Abubuwa da yawa dai na kishi ko da mata suke cewa kishi kumallon mata. Wannan ne yasa dole Annabi Ibrahim ya ɗauke Hajar ita da ɗanta Ismail, ya raba su, ya bar garin da ita ma. Faƙadima biha ila Hijaz, sai ya tafi da ita Hijaz. Wa askanha biwadin ghairi zizar inda Baitullahi al-Muharram. Dan haka ya kai ta wani waje, waje ne babu ciyawa, babu shuka, Inda nan a nan ɗakin Allah yake, a nan ya ajiye ta. Lam yakun izi zaka illa murtafi'an min al-ardi karrabiya. A lokacin ba komai a wannan yanki in banda tudun ƙasa da zaka dinga gani, kai ka ce duwatsu. Ta atihi suyulu fa ta'khudhu an yaminihi wa shimali, wanda idan ruwa ya zo yake ɗaukar, yake tafiya da ruwan ta ɓangaren dama da hagu. Wa wada'ahuma inda dauhatin fawqa Zamzam fi a'lal masjid. Da haka sai ya zo ya ajiye ta a wajen wata dauha, wata bishiya a kusa da Zamzam, inda Zamzam ya fito, fi a'lal masjid, a can sama da inda masallacin Maka yake. Walaysa bi Makkata yawma izin ahad, a Maka a lokacin ba kowa. Walaysa biha ma'u, kuma babu ruwa. Wa wada indahuma jiraban fihi tam, sai ya ajiye musu wata yar jaka, a cikin wannan yar jakar akwai dabino. Wasu qa'un fihi ma'u, sai wani ɗan kuttu ko jallo wanda shi kuma ruwa ne na sha a ciki. Warja ila Falastin, kawai sai ya taho ya tafi Falastin. Walam tamdi ayyamu hatta nafida zad wal ma. Bayan ya tafi, a ruwa yadda ta taho, lokacin da ya ajiye su kawai sai ya juya ya dawo. Ta taho tana bin sa, yana tafiya tana bin sa, sai da ya yana tana cewa ina za ka tafi ka mu? Shi dai bai ce mata ƙala ba. Har sai da aka zo wajen da ta baro ɗanta a kwance a can, ga ba kowa, kuma ɗa jariri, ga baban ɗa ya tafi. Sai ta ƙwalla masa kira tana cewa ina za ka tafi ka mu, ina za ka tafi ka mu? Da ta ga ya ƙule za ta daina gano shi, sai ta kira sunansa, ta ce Allah ne ya ce ka kawo mu nan? Sai ya girgiza kai, shi ma ba magana ya ba, kawai nuna ya da kai haka. Eh, sai ta ce to lallai Allah ba zai tozarta mu. Sai ta dawo wajen ɗanta. Haka ta zo ta zauna da wannan guzurin ruwa da aka ba su da ɗan dabino. A wannan dabino za ta ci ta sha ruwa, kuma haka za ta shayar da ɗanta. Ba a daɗe ba, bayan Annabi Ibrahim ya koma Falasɗin, ba a daɗe ba dabino ya ƙare, ruwa ya ƙare. Da haka a nan Hajar sai ta fafutukar ina za ta samu ruwa. Sai ta taso ta tafi nan a guje, ta gano ko za ta hango mutane matafiya su san mata ruwa, ba kowa. Sai ta je ta hau dutsen Safa, ko za ta hango na nesa matafiya, ta je ta nemo ruwa, ba ta samu ba. Sai ta taho a guje, yaro yana ta tsala kuka. Mun san da yadda zafin Sahara yake, babu ruwa, da ruwan ma yaya zafin Sahara fa yadda yake, idan ka tafi da ruwa a jarka, insha Allah in dai tafiya mai nisa ce, to jarkar tana da fato, saboda tsanani da buƙatar iskar wajen take buƙatar ruwa, to za ka ga ruwan nan yana raguwa. To na ruwan jikin mutum, shi yasa a Sahara idan mutum ya mutu ba riɓewa yake ba. A irin nan ne saboda iskar wajenmu ta ƙoshi, da haka mutum in ya mutu sai ya riɓe ya yi tsutsotsi, amma a can mutum baya tsutsa a Sahara, sai dai ya ƙame. Ɗan ruwan da take jikinka, to iskar nan tsotse shi take yi, ita kuma tsutsa ya ba ta rayu ba idan babu ruwa. Don haka sai dai ka ga mutum ya bushe ya zama kamar ice. Ko wani ba Allah da yake ba da labari, sun yi tafiya irin wannan tafiye-tafiyen da ake, mota ta lalace masa a tsakiyar Sahara. Don haka da daddare ne sai kowa ya barbaza haka kafin gari ya waye a sami mai gyara. Sai ya gano ɗan tudu, ya ce bari ya je ya ɗan yi matashi da wancan ɗan icen kafin gari ya waye. Ashe mushen mutum ne, ba laushi ba, ya kame. Sai da safe ya tashi yana ɗaya ɗan jin wari haka, amma dai kwata-kwata a ransa bai kawo cewa abin da ya matashin kai da shi mutum ba ne. Da haka sai da safe ya gane ashe akan da mutum ya yi matashin kai. To a wani irin wannan saharar wannan ɗan yake ta kuka babu ruwa. To kun san uwa da tausayi, wannan kukan ya tashi hankalinta, take ta ina za ta samu ruwa. A lokacin ma ba magana abinci ko ruwa ake nema, ruwa. Da haka ta je ta hau dutsen Safa ta dawo a guje, Ta dawo dutsen Marwa. Idan ta dawo sai ta je ta ga, idan ta ji ɗan ya yi shiru saboda ya gaji da kuka, sai ta zo ta ga wai da rai a jikin, sai ta zo ta tarar dai da sauran numfashi, sai ta ƙara komawa. Haka ta dinga yi. Can da ta zo kawai sai ta ga tana zuwa sai ta tarar da ruwa ya fallatsa. Wannan tarje-tarjen da ruwa da ɗan yake ta yi da ƙafarsa, sai ya kawai sai ruwa ya ɓulɓulo ta wajen. Ganin haka, kun san mutumin da ba shi da abu ya ga ruwa zai kwarare yana gangara, sai ta yi maza ta dinga tattarewa, tana zam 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 a yaran, tunda ba larabci ba ne a lokacin, sun taho da yarensu na daban, tana zam zam zam, ma'ana tsaya tsaya kakkaje ko ina ruwa, tsaya tsaya, tana tattare shi. Tunaninta kada ya kwarara ruwan ya ƙare, gashi wajen babu abin nan dai ya taru. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya mata rahama, da ta ƙyale wannan ruwan da sai ya kwarara, da sai reshensa ya ratsa kowanne nashiya na duniya. To amma wannan tarewa sai ya zama rijiya iya wajen. To shine malam yake cewa haka nan ta zauna ta tafajjarat bi'ir Zamzam bi fadlillah, da falalar Allah, Allah subhanahu wata'ala ya tsiro da rijiyar Zamzam. Fasarat qutan lahuma wa balagan ilahin, sai wannan ruwan shi kadai ya zame musu shine abinci, kuma shi ya zame musu guziri har zuwa wani lokaci. Wa kisa ma'arufa bi dole, amma da ya ce wannan kisar sananniya ce kuma tana da tsawo, duk mai son ya samu cikakkiyarta akwai ta. A taƙaice wasu bayanan ma duk bai kawo ba, amma saboda sananniyar kissa ce shi yasa malam bai kawo ta a taƙaice ba. Shi yasa malamai suka ce ruwan Zamzam kawai ya isa mutum ya zama shi kadai zai sha ba abinci kuma ya rayu. Amma banda ruwan Zamzam babu ruwan da mutum zai ci gaba da sha ba abinci ya rayu. Ruwan Zamzam ne yake da wannan falalar da Allah subhanahu wataala ya masa. Waja'at qabilatu yamaniya wa hiya Jurhum as-saniya. To sai kabila daga cikin kabilun Yaman sai suka zo, su ne kabilar Jurhum ta biyu. Faqatanat Makka bi iznin min Ummi Isma'il, yuqalu innahum kanu qabla zalika fil awdiya allati bi atraf Makka, wa qad sarhat riwayat al-Bukhari annahum nazalu Makka ba'da Isma'il wa qabla an yashiba, wa annahum kanu yamurruna bi hadha al-wadi qabla zalika. Su waɗannan ƙabila ta Jurhum sai suka zo suka zauna a nan da neman izininta. Abin da ya faru aka suka gano wajen mutane ne masu fatauci, kuma duk matafiyi ba shi da babban guziri a sahara kamar ruwa. Shi yasa masu ba da labari cewar har yanzu a wannan zamanin irin waɗannan saharu waɗanda suka busassun saharu akan sami 'yan fashi, amma 'yan fashin ruwa fa za su zo su tarar da kai da motarka da abin hawanka da komai naka, amma me za su kwata a wajenka shine ruwa. In ban da ruwa ba su karɓi komai ba. A irin wannan sahara ce za ka ga sabuwar mota fil ba mai ita, ko ka ga sabon mashin fil ba mai shi, mai shi ya mutu, kuma kai ma aka ce ka ɗauka sai dai ka mutu. To haka ko yaya ka samu ɓatan kai a irin wannan wajen, sai dai ka jira ta Allah kawai. Kai dai ba ka iya tafiya da ƙasa ba, a ƙasa ba, kuma ba hanya ce da ake wucewa irin nan ba, balle mota ta zo ka sa hannu ka ta ɗauke ka. A'a, in dai tsautsayi ya same ka irin nan, abin hawanka ya lalace, to sai dai ka zauna ka jira taka. Kamar hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar Allah subhanahu wata'ala yana farin ciki da tuban bawa idan ya yi laifi ya tuba, sama da mutumin da yake da guziri da a kan raƙumi ya zauna yana hutawa a irin sahara irin wannan, yana tashi sai ya nemi raƙumin da guzurin, dama guzurin nasa gabaki ɗaya yana kan raƙumin, sai guzurin na sai raƙumin ya gudu, Kuma shi dai ba zai tafi ba, saboda irin nan ba ma za ka ce bari ka tafi ba, in ka tafi ka san mutuwa ka tafawa, wanda ka haƙura ma ka zauna. To wannan mutumin ya zauna, ya gama ɗeba tsammani, kawai ya zauna yana jiran mutuwarsa. Ana wannan hali kawai sai ya ga raƙumin nasa ya dawo da guzurinsa. Saboda tsaba farin ciki ya gode wa Allah, ya ce Allah na gode ma, ni bawanka ne. Saboda farin ciki sai ya canza ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. To Allah yana farin ciki sama da bawa idan ya tuba, sama da yadda wannan mutumin ya shiga wannan hali kuma abinsa ya dawo. To a wannan yanayi suna neman inda ruwa yake, kawai sai suka hango tsuntsaye suna ta kewaye a wani waje. To matafiyi dama akwai dabaru da alamu da yake iya gane abubuwa. Sai suka fahimci cewar lallai wajen can tsuntsayen nan ba sa rayuwa sai a wajen da yake da ruwa. To me ya faru? Mu dai mun saba wucewa ta wannan waje, babu alamar ruwa a wajen, me ya faru ruwa ya zo wajen? Sai suka aiko wani daga cikin mutane ɗayansu ya taho a guje ya je ya gano cewar mai a wajen tsuntsayen can. Yana zuwa sai ya ga ruwa da mace da ɗanta a wajen. Sai suka koma a guje, ya koma a guje ya je ya gaya musu cewar ai gashi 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 ruwa ne a wajen. To a lokacin ruwa ya fi nama, ya fi dukiya. Sai suka taho, sai suka ce da Allah suna so su yi amfani da wannan ruwan. To da mun ba ta da abinci in ba wannan ruwa ba, ta ce to ta yadda, amma za a yi abin da ake cewa ban gishirin ba manda. Za su ba ta wani abu daga cikin guzurin da suke tare da shi, ita kuma su yi amfani da ruwanta. To haka aka ce da suka yi amfani da ruwan, suka ba ta abin da za su ba ta na guzuri, sai suka wuce kasuwancinsu. Da suka dawo sai su dawo su zauna haka dai. Ƙarshe dai suka ga cewa ai wannan ruwa ga ruwa wajen da suka suna wahalar ruwa, me zai hana su dawo? Sai suka nemi izininta cewar suna neman izini idan su zo da iyalansu su zo su zauna a wannan waje. Sai ta ce to ta yarda su zo su zauna, amma su sani wannan ruwan nata ne ba nasu ba. Sai suka ce sun yarda. Haka dai suka zo suka zauna, aka ci gaba da rayuwa. Wa qabla an wa kana Ibrahim yarhalu ila Makkata baina awinatin wa ukhra. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya kasance yakan yi tafiya daga Falasɗin ya zo Maka domin ya ga iyalansa lokaci bayan lokaci. Wala yu'lamu kam kanat hadhihi rilat. Malam ya ce amma ba a san waɗannan tafiye-tafiyen nasu sau nawa yayi ba. Illa annal masadir tarikiyya hafizat arba'atin minha. Sai dai littattafan tarihi sun iya kiyaye mana tafiya guda huɗu da Annabi Ibrahim ya daga Falastin ya zo ya ziyarci iyalansa. Fa zakara Allah ta'ala fil Qur'ani annahu ra'a fil manami annahu yazbahu Isma'il. Fa qama bi imtisali hadha al-amr, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bi dhibhin 'azim. A zuwa na ɗaya a cikin hudun nan da tarihi ya kiyaye mana, Allah subhanahu wata'ala ya hakaito mana cewa Annabi Ibrahim ya zo yana gaya wa ɗansa cewa ni fa na yi mafarki ina yanka ka, ya kake gani? To shi ma annabi ne, sai ya ce ai wannan umarni ne na Allah ka yanka ni, don haka na yadda kawai ka yanka ni, ka yanka ni din. Don haka sai kwantar da shi. An ce sai ya kifa goshinsa ma a ƙasa don kada ma su haɗa ido saboda tausayi. A faɗa ma cewa aka yi ɗaura fuskar sai don ma kai ya gani. Shi ma Annabi Ismail ya ce ya ɗaure hannunsa don kada zafi ya sa ya kawo hannu ya hana umarnin Allah. Duk suka miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce yayin da suka miƙa wuya, shi uban ya yadda, shi ne ɗansa na farko wanda har sai da ya tsufa fa bai haihu ba. Kun san mutum da son haihuwa, to kuma ya samu ɗansa na farko kuma shi kaɗai, sai aka ce ya yanka. Wannan jarrabawa ce ta Allah domin ya ga yaya zai karɓi wannan jarrabawa. Shi ma wannan ɗan a lokacin ya tasa, ya fara sanin daɗin rayuwa, amma aka ce za a yanka shi, shi ma ya miƙa wuya. To yayin da dukansu suka miƙa wuya, ɗan da uban suka miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya kira Annabi Ibrahim ya ce ya kai Ibrahim, lallai mafarkin da kai na umarni da aka baka na ka yanka ɗanka ka gasgata, to lallai Haka yasa za mu saka masu kyautatawa. Don haka wani Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa wannan fa ba ƙaramar jarraba ba ce, wannan jarrabawa ce mabayyaniya. A umarce ka ka yanka ɗanka wanda shi kaɗai kake tunani shine magajinka, kuma kai ma ɗa a matsayinka na ɗa kana gani a yanka, a kwantar da kai a yanka ka. Allah ya ce wannan ba ƙaramar jarraba ba ce. Idan haka sai aka fanshi Annabi Ismail da abin yanka, da haka wannan yankan ba a yi ba. Wannan ita ce zuwa na farko. Sai wa qad zikra fi safar takwin anna Isma'il anna kana akbar min Ishaq bi 13 sana, wa siyaq al-qissa yadullu ala annaha waqa'at qabla milad Ishaq, لأن البشارة بإسحاق ذكرت بعد سر القصة بتمامها. Allah yake cewa ya zo cewar Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ya girma Annabi Ishaq da shekara 13, kuma wannan kissa tana nuna cewa wannan abu ya faru ne kafin a haifi Annabi Ishaq. Shi Annabi Ishaq Sara ce ta haife shi. Ita waccan baiwar Allah da ta ba da kyautar ita Hajara, ita ce kuma daga baya ita ma Allah ya bata, ya yi mata kyauta, ita ma sai ta haifi Annabi Ishaq. Da haka Annabi Ishaq shi ne baban ta tsatsansa aka samu Yahuda kuma aka samu Turawa, ta tsatsansa ne Annabi Ishaq. Shi kuma Annabi Ismail Larabawa aka same shi ta tsatsansa. Da annal bishara, malamin saboda wannan bishara da aka yi da zuwa Annabi Ishaq ta zo ne bayan an kawo wannan kissa. Sai malam ya ce wa hazihi alqissa tatadammanu rihlatun wahida. Wannan kissa da aka kawo ta yanka Annabi Ismail ta ƙunshi tafiya ɗaya ne da Annabi Ibrahim ya zuwa Maka alal aqal qabla an yashiba Ismail. Amma rihilatis thalatha al-akira faqad Rawaha Bukhari biduliha an Ibn Ishaq an Ibn Abbas marfu'an. Sauran tafiyoyin guda uku da Annabi Ibrahim ya zo garin Maka, Imam Bukhari ya kawo su a cikin a tsawonta cikakkiyar ruwaya din ta hadisin Abdullahi dan Abbas marfu'i. Malai ya ce wa malakisuha, ina ga bari mu ƙarshe nan sai mu tashi haka. Wa mulakisuha anna Isma'il lamma shabba, cikon ko kuma a taƙaice wannan doguwar ruwaya da Imam Bukhari ya kawo a taƙaice shine Annabi Ismail yayin da ya zama saurayi ya koyi larabci daga Jurhum. Kun ga shi yasa aka ce Larabawa al-Arabul Musta'ariba, Larabawan da suka koyi larabci ko asali shi Annabi Ismail da ba dan zuwan Jurhum ba, to kun ga zai magana ne da yaren mahaifiyarsa. To sai kuma ga al'umma sun zo su ne Jurhum, sai suka zauna, da haka sai koyi larabci a wajensu, wa anfusuhum wa ajabahum, kuma sai ya zamana ya fi su tsada, ma'ana ya fi su komai. Ya taso ya koyi larabci a wajensu kuma ya zamana ya fi su komai, har ma ya burge su. Zawwajuhu imra'atin minhu, sai haka sai suka aura masa mace daga cikinsu, ya auri ɗaya daga cikin 'yan ƙabilar Jurhum. Wa matat ummu, da haka mahaifiyarsa kuma ta rasu. Wa badali Ibrahim an yi tsali a tarakatahu, da haka Annabi Ibrahim yana can Falasɗin, sai kawai ta raya masa cewar ya kamata ya je ya duba iyalinsa da suke wancan waje da ya bari. Faja'a ba'da hadha tazawuj, bayan Annabi Isma'il ya yi aure, bayan auren sai ya zo, falam yajid Isma'il, ya zo gidan amma bai sami ɗan ba, bai sami Annabi Isma'il ba, sai ya tarar da matar da ya aura. Fasa'ala imra'atahu anhu wa an ahwali ma, da haka da ya zo sai ya ce, a ina mai gidan naki? Sai ta ce ai baya nan, ya tafi nema. Sai ya ce to ya halinku, ya kuke ciki, ya rayuwar? Fashakat ilaihi diqul aishi, sai ta ce a ai muna cikin yanayi, ana cikin yanayi mai tsanani, kamar yadda mutanenmu yanzu ake cewa ana shan kebur ko? To ana cikin yanayi ba daɗi rayuwar. Fa ausaha an taqula li Isma'il an yugayyira utbatu babi. Da haka sai ya ce to shikenan, idan mijinki ya zo ki ce na ce canza ƙofar gidan nan.
Da haka sai ya tafi. Da haka da Annabi Ismail ya dawo, sai ta bashi labari. Wa fahima Ismail ma arada abu. Sai Annabi Ismail ya fahimci abin da mahaifinsa yake bi, cewar ita wannan matar ita ce mai raki, bai kamata a ce tsatsan Larabawa ga baki ɗaya ta ɓangaren ta zai fito ba. Don haka wannan ita ce ƙofar gidan, ƙofar gidan da Larabawa wanda a cikinsu fiyayyen halitta zai fito, bai kamata a ce ta wannan matar zai fito ba. Da haka sai Annabi Ibrahim ya ce ka canza ƙofar gidan. Da haka sai ya fahimta, ya ce wannan matar ita zai saka. Da haka sai ya sake ta. Wata zawwaja imra'atan ukra. Da haka sai ya auri wata matan. Wa hiya ibnatu Midad bin Amru, ita ce yar Midad dan Amru, kabir Jurhum wa sayyidu, wanda shine jagora na kabilar Jurhum kuma shine shugabansu. Waja Ibrahim marratan ukra ba'da hadha tazawuj sani. Da haka Annabi Ibrahim a ɗaya tafiyar sai ya ƙara zuwa, bayan sai ya tarar da ɗaya matar. Walam yajid Ismail, nan ma dai bai tarar da Annabi Ismail ba. Faraja ila Falastin, da haka sai kuma Falastin ba da an sa'ala zawjatuhu anhu wa an ahwalihima, bayan ya tambayi matar game da ina mijin yake, ina mai gidanki yake, kuma ya halin rayuwarku. Sai ta ce mijinta ya tafi nema, ya tafi farauta. Kuma a cikin yadda ruwayar ta zo, sai ya ce, a me ya tafi nemo muku? Sai ta ce, me abincinku? Sai ta ce, ai nama muke ci da ruwa, nama ne abincinmu da ruwa. Da haka ta yabe shi, ta yaba, ta gode wa Allah, ta ce a alhamdulillah, muna cikin kyakkyawan hali da kyakkyawan yanayi. Ausa ila Isma'il an yi sabbita atbata babu. Da haka sai ya ce to shikenan, Allah ya miki albarka, idan mai gidan naki ya dawo ki ce ina ce masa ya tabbatar da wannan ƙofar gidan nasa. Da haka ya zaunar da ita, ma'ana ta ci gaba a matsayin iyalinsa. Ina ga za mu tsaya nan, tafiyar da yawa, tarihi kuma ba ƙarami ba ne. Da haka za mu tsaya haka. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a tafiya a zuwa na uku, wanda a shine suka haɗu da Annabi Ismail. Da fatan abin da muka faɗa a ciki na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina waj'al wulatina fi man kafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. Akwai yan uwanmu da suka rasu. Ɗaya mutum ne wanda yake ɗaya daga cikin masu gudunmawa ga wannan masallaci, masu kula da sha'ani na unguwa. Don ba zan manta ba, ƙarshen maganarmu da shi Alhaji Gambo, ranar da aka yi wani ruwa, ba a manta ba, akwai ruwa da aka yi wanda duk ledoji suka cika wannan titin ko? To a ranar washe gari da daddare mun haɗu da shi a bakin titi, sai yake cewa ai ko wa yara magana cewa wannan ledojin su zo su kwashe su, amma sun ce sai ledojin sun bushe. Na ce ƙwarai, kun ga ko da yaushe a cikin hidima yake. Sannan wani sa'in a masallacin nan idan aka zo za a yi wani abu na gyara ko wani abu da ake nema, zai wahala ku ga a cikin jama'a ya ɗauko ya bayar, ko dai wani sa'in ya zo ya ce me ake buƙata ne, ko idan abin da ake buƙata da yawa zai dunkulo nasu ce ga na gudunmawar, ba zai bayar a gaban jama'a. To Allah ya masa wannan, haka Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Waɗannan ayyuka da ya yi na alkhairi Allah ya sa masa a mizani, Allah ya sanya masa a mizani. ‘Ya'yan da ya bari da iyalai da ya bari Allah ya albarkace su, Allah ya shirya masa su, Allah ya kula masa da su, Allah ya kula da bayansa. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma akwai Malam Muhammad Dattijo a nan, uba wanda ‘ya'yansa gabaki ɗaya kusan a nan muke sallah da su, su ma suna daga cikin masu hidima ga masallaci. Shi ma Allah ya masa rasuwa, yana ga yau bi kenan ko? Shi ma Allah ya gafarta masa. Da sauran 'yan uwa musulmi duk inda suke da suka rasu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu.
Malamanmu da suka rasu, ya Ubangiji Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ka sanya musu albarka, Allah ka albarkaci rayuwar tasu. Iyayenmu waɗanda suke raye, Allah ka sanya musu albarka, Allah ka kare su da lafiya, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu a cikinsu kuma, Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya da muke da su makota, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ma duk suke makota da wanda ba makota ba, musulmi ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka kare su da lafiya. Mu ma lafiyar tamu Allah ka ƙara inganta mana ita, Allah ka ba mu ikon yi maka da'a da ita, Allah ka sa mu dace. Allahumma bi rahmatika ammana wa kafina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna wa ghfir Allahu lana wal walidayna wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat والتابع بيننا وبينهم بالخيرات. ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك عيش السعادة وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.